Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan fili namu inda za mu saurari Zuciya Mugun Nama kashi na 14.
Danna subscribe tare da ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryen SAS Novels Audio da zarar mun ɗora.
Dan Allah Anta Sama'u, ki yafe min duk abin da na yi miki, kuma dan Allah ki yi min wannan alfarmar, ki auri Efo ko dan saboda son da yake yi miki. Na rantse idona tare da girgiza kai na ce, ba zai yiwu ba, aure ya haramta tsakanina da shi. Babu aure tsakanina da Efo har abada. Ta ce saboda me? Saboda bana son sa. Ya kasance azzalumi mai cutar wanda yake ƙaunarsa da gaskiya. A yanzu ni ina kallon sa ne a matsayin macuci kawai. Ta ya zan iya zaunawa da shi bayan kina raye? Kina fama da ciwon son sa? Ba zan iya ba. Ta yi shiru sannan ta ce, shikenan Anta Asma'u, amma dan Allah ko bayan raina ne ki auri Efo. Kuma dan Allah ki rufa min asiri, kada ki faɗa wa kowa. Na ce to babu komai, Allah ya rufa mana asiri. Ranar ni da ita san babu wanda ya bacci, hira muka mai tsima zuciya. Muna jajantawa juna wannan mummunar kaddara da ta faru. Washe gari misalin ƙarfe 6 na safe na shiga ɗakin Umma, na same ta idan ta yi jajawur, ga dukkan alamu bata rintsa ba kuma ta yi kwanan kuka. Na zauna a gefenta na gaishe ta, ta ɗago da kanta ta amsa min gaisuwar. Na ce, Umma, ina so na yi magana da ke, don Allah ki yi min haƙuri kuma ki yi min alfarma. Ki yi ceton rayuwarmu, ki yi mana agaji kada mu rasa. Ta ɗaga min hannu ta ce, kin ga faɗa min abin da za ki faɗa. Cikin karaya na ce, Umma, a rayuwa akwai wanda ya fi son ɗa kamar mahaifiyarsa? Ta ce babu, uwa ita ta fi son ɗanta a kan kowa, ko da ya kasance ɗan musaki ne, uwa ita ce kaɗai take yi masa soyayyar gaskiya. Na ce, Umma, don Allah ina roƙonki alfarma da ki yi amfani da wannan dama ki so Aminatu a kowane hali take ciki. Soyayyarki ita za ta faranta mata ta kuma sama mata nutsuwa da kwanciyar hankali. Ta yi shiru bata ce komai ba na tsayin wani lokaci, sannan ta ce, Asma'u, ni ban tsani Aminatu ba, amma abin da yake bani mamaki, ya za a ce kamar Aminatu tana ta'ammali da kayan maye? Haba, ya za hankali na ya kwanta? Dukkan iyaye suna so a ce 'ya'yansu suna aikata abubuwa na gari. Cikin dakiya na ce, Umma, maganar gaskiya Aminatu ba ta shan komai na maye. Ta tsare ni da idanu cikin tuhuma amma bata ce komai ba. Na ce, Umma, hannunka baya taɓa riɓewa ka yanke shi ka yar. Komai munin naka yana nan dai a nakan, idan hairan ya aikata ko kuma akasin haka, naka ɗin ne dai. Kuma dukkan bawa baya gujewa ƙaddararsa. Idan Allah ya rubuto wa mutum, babu wani shamaki da zai shiga tsakaninsu sai ya faru. Don haka nake roƙonki Umma, mu yi haƙuri da ƙaddarar da ta faɗa wa Aminatu. Bata bari na ƙarasa bata labarin ba ta katse ni. Ki yi min bayani domin kin bar ni a duhu. Na sake kwantar da murya na ce, Aminatu tana ɗauke da ciki wata 7. Zumbur na ga Umma ta miƙe tsaye, yanayinta na nuna kaɗuwa. Ciki? Aminatun ke ɗauke da ciki? Na ce, kwantar da hankalinki Umma, ƙaddara ce ta faɗa mata ba da son ranta ba. Sun je wajen wani biki ne aka yi mata fyaɗe. Tun lokacin ta yi ta ƙoƙarin zubar da cikin, amma hakan bai yiwu ba. Ƙwayoyin da na gani a cikin kwalba na zubar da ciki ne. Ta koma ta zauna ta dafe goshinta. Ƙwalla tuni suka zuraro mata. Na ce, Umma, mataimaki Aminatu. Tabbas idan Abba ya samu wannan labari har kashe ta yana iya yi. Sai na sa mata kuka ina roƙonta ta yi wani abu akan ceton Aminatu. Na daɗe ina kukan sannan na ji ta ce, yi shiru Asma'u, Aminatu ‘yata ce, ba zan taɓa gudunta ba, duk da kuwa mummunan halin da za ta shiga. Tashi mu je gare ta. Ta kamo hannuna muka shiga ɗakin. Aminatu na kwance kan gado kuka kawai take yi. A taƙaice dai Umma ta tausaya wa Aminatu. Ƙarshe ba tare da sanin kowa ba, daga ni sai Umma da kuma Aminatu, sai Allah da ya halicce mu. Umma ta fice da mu daga gidan zuwa gidan wata aminiyarta Hajiya Lantana wadda take zaune a unguwar Ɗorayi. A can Umma ta ɓoye Aminatu muka dawo gida. Lokacin da Dr. Imran ya kawo sakamakon gwajin da ya yi wa Aminatu, Abba tamkar ya yi hauka, domin da kansa ya shiga ɗakinmu da zungureren katako da.
Da nufin ya doke Aminatu. Rashin ganinta da bai yi ba ya sa ya hau masifa akan a nemo ta duk inda ta shiga a gidan. Gaba ɗaya gidan dai hankalinmu ba a kwance yake ba. Hutun da siya Mustapha suka dawo yi bai zo musu a daɗi ba, saboda tun da suka zo hankalinsu bai kwanta ba, ba su samu hutu ba. Bincike Abba ya sa a yi masa sosai don gano inda Aminatu ta shiga, amma shiru. Mu ma sai muka dinga nuna damuwarmu tamkar ba mu san inda take ba. A haka muka kasance a wannan hali har mako 2. Abba ya ce tunda Aminatu ta gudu ta tafi duk inda za ta je, amma idan tsautsayi ya sa ta dawo masa gida sai ya kashe ta har lahira. Wannan furuci da Abba yayi ya ɗaga min hankali matuƙa. Na samu Umma ita kaɗai a ɗaki, na saka mata kuka ina roƙonta ta yi wa Abba bayani kada ya kashe Aminatu idan ta dawo nan gidan. Umma ta ce, jiya mun yi waya da Hajiya Lantana, ta ce min sati mai zuwa za su koma Lagos. Daga can idan ta haihu lafiya zan ɗauke ta na tura ta can Maroko ta yi zamanta a can har ta kammala karatunta. Na ɗan ji sanyi kaɗan, sai dai na shiga damuwa. Shikenan Aminatu a haka za ta dawwama ba tare da ta dawo gida ba? Ai dole wata rana idan ta kammala karatun nata ta dawo Najeriya. Ranar Laraba na je har gidansu Efo na same shi, na sanar mishi dukkan halin da ake ciki. Ya shiga damuwa sosai da ya ji cewar na san ya yi wa 'yar uwata ciki. Ya zube gabana yana rarrashi na akan na rufa masa asiri. Raina a ɓace ina zubar hawaye na ce, Efo, wallahi baka da imani, saboda son zuciyarka ka yi wa yarinya ciki sannan ka hana ta faɗin wanda ya yi mata? Allah zai saka mata abin da ka yi mata. Ya ce ki yi haƙuri Asma'u, ina son ki ne, shi yasa bana son wannan abin ya fasu. Gudun kada mu ɓata wa 'ya'yan da za mu haifa da ni da ke suna. Na zaro idanuna waje cikin yanayi na firgici na ce, aure? Ni ɗin ce zan zamo mata a gare ka bayan abin da ya shiga tsakaninka da 'yar uwata Aminatu? Ya jinjina kai ya ce, sosai kuwa. Asma'u, ki sani idan ban aure ki ba, rayuwata ba za ta taɓa inganta ba, domin ke ce burin raina. Na sa hannu na doɗe kunnuwana, sam ba na son jin waɗannan munanan kalaman nasa suna ratsa kwanyata. Na dinga ja da baya ina girgiza kai har na isa zuwa ga mota. Ina shiga na mayar da ƙyauren na rufe, na baiwa Bala direba umarni ya ja mu tafi. Muna waya da Aminatu a ɓoye, duk da dai Abba yanzu bai cika zama a gida ba. Siya Mustapha kuwa tuni suka koma inda suke karatu. Lokacin da jarrabawar mu ta fito ne, Aminatu suka tafi Maroko da jaririnta da Hajiya Lantana da yake mace ce mai zaman kanta, ba ta da aure. Sakamakon ya yi kyau, Abba ya nuna min jin daɗinsa har ya sama min gurbin karatu a ƙasar Jamus. Ta intanet aka gama komai, haka na taho Jamus ni kadai ba tare da jagorancin kowa ba. Muna sauka filin jirgi aka zo ɗauka ta daga makarantar da zan yi karatu. Ashe tsarin su kenan, idan aka gama komai ta intanet kana isowa filin jirgin za su zo su kwashe ka. Suka kai ni makarantar. Jami'a ce mai kyau wadda kowa zai so ya yi karatu a cikinta. Na samu ƙawaye da yawa wanda suke son mu'amala da ni, amma sam na ƙi aminta. Haka samari da yawa sun yi min tayin soyayyarsu, ko kallo ba su ishe ni ba. Na zaɓi yin rayuwata ni kaɗai ba tare da na yi mu'amala da kowa ba. A haka na ci gaba da karatu har na samu shekaru 3. Tsakanina da 'yan gida kuwa sai dai waya. Ita kanta Aminatu, Umma ta yi ƙoƙarin samun lambarta ta turo min muna gaisawa da ita. Na yi mata nasihohi sosai akan ta kula da kanta, ta tsarkake zuciyarta, kada ta yarda wani namiji ya ƙara yaudararta. Ta yi min alƙawarin cewa ba za ta bani kunya ba. Satin da na kammala karatuna na yi shirin fara zuwa Maroko na ziyarci 'yar uwata Aminatu. Umma ta turo min wadatattun kuɗi da za su ishe ni na je na dawo. 'Yar uwata Aminatu ta yi murna sosai da ganina. A ranar san ba mai bacci ba, muna kwance akan gado muna ta labari. Na bata labarin yadda muka yi da Efo da irin halin da ya shiga. A cikin hirar tamu ne na fahimci cewa har yanzu Aminatu tana son Efo. Na yi tunani wannan wani irin so ne? Dubi irin halin da ya sa ta a ciki, amma har yanzu tana son sa? Na yi Allah wadai da irin wannan makahon so da bashi da amfani ko kaɗan. Ɗanta Abdul har ya zama ƙato, an saka shi a makaranta. Magana raurau a bakinsa. Kwana na 5 a Maroko sannan na yi mata bankwana na nufo Najeriya cike da alhinin rabuwarmu da ita. Misalin ƙarfe 7 na daren ranar Asabar jirginmu ya sauka a babban filin jirgi da ke Abuja.
Ban ɓata lokaci ba na hau wanda zai sada ni da birnin Kano. Ban dai iso Kano ba sai misalin ƙarfe 10:15 na dare. Na tarar da su Umma duk su hudun, Abba, Umma, ya Mustapha da ya Ahmad. Dukkansu suna tsaye suna jiran sakowata daga jirgi. Ƙwalla na ji suna shirin zubo min saboda tunanin 'yar uwata Aminatu. Amma sai na dake a hankali na sako, kafin na isa inda suke tuni sun ƙaraso. Dukkansu suka ƙadaddabe ni suna nuna murnarsu. Kasancewar dare ne kuma akwai gajiya da alhini a tare da ni, shi yasa ban samu damar yin doguwar hira da su ba. Muna isa gida, wanka na yi, na ci abinci, sannan na shige ɗaki na kwanta. Da safe ne Umma ke sanar da ni cewa siya Mustapha da ya Ahmad duk sun yi aure. Na yi murna sosai. Ƙarfe 10:30 kuwa sai ga siya Mustapha da matansu. Muka zauna ana ta hira. Matar ya Mustapha ma har ta haihu, matar ya Ahmad sai dai da tsohon ciki. Yan uwa da abokan arziki suka dinga shigowa suna mun sannu da zuwa. Amma ina lura da Umma har yanzu bata sauya halinta ba na ƙin mutane, sai wani ɗaure fuska take. Allah sarki Bitu, ashe ta yi aure, sai Bitiri ce bata yi ba. Haka A5 ya yi aure amma A4 bai yi ba. Na samu labari ne da Bitu ta zo yi min sannu da zuwa tare da mijinta. Take sanar min wai an yi an yi da A4 ya yi aure amma ya ƙi. Shi ne take ce min wai da fatan zan zaɓi yayanta ya zamo abokin rayuwata. Wata irin harara na doka mata na ce, ai babu aure tsakanina da A4 har abada. Na haramta wa kaina aurensa ko da ina son sa, bare ma bana son sa. Idanta a waje ta ce, ban gane ba, ke fa ba jininmu ba ce, ko kin manta ne? Wani hadisi ne ko aya ya haramta aure tsakaninku? Jin wannan tambaya tata ya ankarar da ni da tarin kasassaɓar da nake shirin yi. Don haka na ja bakina ne gum domin gudun fallasuwar sirrin 'yar uwata. A haka muka ƙarashe hirar tamu, suka yi min sallama suka tafi. Kwana na 8 da dawowa sai ga Efo ya iso gidanmu sanye cikin wata zumbuleliyar jallabiya. Ya sanya wata hula, ga wani gashin gemu ya aje. Kana kallonsa za ka iya ajiye shi a cikin sahu na shehunan malamai. Ya so ma ya bani dariya, amma sai na gimtse fuskata. Ya so ma ya bani dariya, amma sai na gimtse fuskata. Suka gaisa da Umma, ta sa Ladi ta kawo masa abinci da kayan sha. Ta shige ɗakinta ta bar mu a nan falon. Ya so mu cin abincin ne sai ya ɗago da kansa ya dube ni. Ya yi ɗan gajeren murmushi. Na haɗe fuska saboda ni har yanzu haushinsa nake ji, san ba na son ganinsa, yana tuna min da baƙin cikin da ya kunsa wa 'yar uwata. Cikin wata kwantacciyar murya mai sanyi ya ce, mutan Jamus, da fatan an gamo karatu lafiya. A gajarce na ce da shi eh. Ya jinjina kai ya ce, to Allah ya sa an yi mai amfani. Na wani dube shi sai kuma na kawar da kaina daga fuskarsa saboda wani mayataccen kallo da na ga yana yi min, wanda tun fil azal ba na ƙaunarsa, bare ma yanzu da yake da gingime mai laifi a gare ni, laifin da babu ruwan da zai iya amfani da shi wajen wankewa. Ya ce, Asma'u, kin ji Bitu ta yi aure ko? Na ce eh, sun zo shekaran jiya ma da ita da mijinta. Ya ce, shi fa A5 kin samu labarin shi ma ya yi auren? Na ce eh, Bitu ta faɗa min. Ya ce, baki tambaye ni ni me ya hana ni yi ba? Na ɗago da kaina na dube shi na ce, akan me zan tambaye ka? A tunanina duk wanda kaga yayi aure Allah ne ya kawo lokacinsa, wanda bai yi ba din ma Allah ne bai kawo lokacinsa ba. Da lokacin yayi ba sai an ce yayi ba, zai yi. Ya jinjina kai ya ce, haka ne, amma kin san ni me ya hana ni yin nawa auren? Ban tanka ba, ya ci gaba da cewa, na yi laliban macen da ya dace na aura ta zamo abokiyar rayuwata ta har abada, amma idaniyata sun kasa lalubowa. Har kullum wata kyakkyawar halitta mai haske da kyalli suke ganowa. Aman daddaɗar muryarta shine abin da ya zamo abin ɗebe kewa a dodon kunne, wanda ya sa babu wata murya da ke nutsar da kwanyata da hankalina gami da sa ni nishaɗi irin wannan daddaɗar muryar. Asma'u, tarihi ne zai maimaita kansa. A wancan karon na zo miki ta hanyar da bata dace ba, amma ina mai yi miki albishir, a wannan karon na zo miki da kyakkyawar manufa, kuma wallahi har zuciyata haka abin yake.
Dalilin son ki yasa na zamto a wani tubali wanda ban taɓa tunanin ɗoruwar shi ba, bare ma har na yi tunanin yalwatuwar haske ga al'amurana. Ina son ki, so wanda baya misaltuwa, wanda a dalilin haka ne yasa ni na kasa yin aure. Da fatan za ki amshi soyayyata a wannan karan da hannu biyu. Na tsira masa ido ina mamakin yadda ya taƙarƙare yana kora min jawabi haka, kamar ɗan jarida ko wani mai labaru a gidan talabijin. Sai da ya ƙare tas sannan na yi murmushin takaici na ce, zan so mayar maka da raddin maganarka, sai dai ka sani matsayi, kima, gami da cancanta ba sa tare da karen farauta, bare har ya samu damar da zai kwanta ya huta sai lokacin da ya ga damar a fita farautar da shi. Haka kuma magen da take neman abinci bai kamata idan ta ya makance har ta kai kanta inda ita ɗin za ta zamo nama ba. Ina fatan ka fahimci inda magana ta ta dosa. Ya yamutsa fuska cikin yanayi na nuna rashin fahimta, sannan daga bisani ya girgiza kai ya ce, no, ban fahimce ki ba. Kin san idona baya tantance fari da baki, gaba ɗaya launi ma baya tantancewa. Kunnuwa na ba sa tantance kuka da dariya, harshe na baya tantance zaƙi da bauri muddin ina a gaban wannan kyakkyawar halitta da take yawo a dukkan jinin jikina. Na sake yin murmushin takaici a karo na biyu, sannan na ce, lallai ko shakka babu ka ci karo da giwa bisa hanya, domin kuwa 'yan matan naka akwai kyau a ido, akwai daɗin faɗa a baki, akwai daɗin saurara a kunne, sai dai matsalar ɗaya ce, gingime man shamakin da ya maka katanga da ita ba zai taɓa yayewa ba, bare har ka samu nasarar buɗe ido ka ganta a muhallin da watakila an daɗe ana ƙayata shi a wani bigire na rashin sani. Ya ɗauki kofi ya tsiyayi lemon kwali ya kai bakinsa ya kurɓa, sannan ya ajiye ya ɗora idonsa a kaina ya ce, duk waɗannan maganganun naki ban fahimci inda suka dosa ba. Na ƙara tamke fuska na ce, Efo, soyayya yaƙi ce wadda ba ta buƙatar makami, sai dai tana buƙatar amincewa, yarda da juna, shawartar juna, kulawa gami da yabawa, sannan uwa uba yi wa juna adalci. Idan muka duba waɗannan batutuwa, ya kamata na ajiye ka a muhallin da kake tunanin ka daɗe da zama ɗan gari a cikinsa? Ya ce, na gode Asma'u, sai dai kin san yaƙi ɗan zamba ne, burin maje haji sallah. Don haka bani da abin cewa sai yadda rayuwa ta yi da ni. Na fi son ki a kan kaina. Na yi shiru kamar ba zan tanka ba, sai kuma na ce, kana ganin soyayyarmu ba ta da wata matsala? Domin ina tsoron samun rauni ga zuciyoyinmu daga baya. Gaskiya zan faɗa maka, soyayyarmu ba ta da wani amfani illa ɓata wa juna lokaci da kuma sanya zuciyoyinmu su samu raunin da ba za mu iya taɓa kankare shi ba. Ya ce, rauni? Wani irin rauni ne wannan? Na ce, baka san shi ba? Da mamaki makahon da zai riƙe sanda sannan ya ce ina sanda. Ko da yake za a iya yi masa uzuri kasantuwar babu idan da zai gani bare ya tantance launin wadda take a hannunsa. Wataƙila ba ita sandar yake nufi ba. A taƙaice ba sai na ja da tsayi ba, ba zan iya auren ka ba har abadan abada, kasantuwar ka yi mu'amala da 'yar uwata wanda hakan ya sa har ka samar da ɗa. Ko da ta mutu ne ba zan iya auren ka ba, bare ma kuma yanzu da take a raye. Ina ƙara she faɗar haka ban jira cewarsa ba. Na miƙe tsaye har na kai bakin ƙofa, sai na juyo da duba na zuwa gare shi na ce, ina fatan wannan ya zamo zuwa na ƙarshe, matsawar wannan batun ne zai kawo ka gidan nan. Kuma ɗanka yana gaishe ka duk da cewar bai san launin fatar mugun ubansa ba, bare a kai ga sanin rashin adalcin da ya yi masa ya samar da shi ta ƙazamar hanya. Kawai na sa kai na shige ɗaki, na bar shi sororo a tsaye. Washe gari na shirya, ya Mustapha ya zo ya ɗauke ni zuwa gidansa. Dama mun yi da Shamsiya matarsa zan je mata yini. Yana ajiye ni ko gidan bai shiga ba ya wuce wurin aikinsa. Ina shiga na tarar da ita tana aikin falon. Na zauna akan kushin muka gaisa. Ta kawo min ragowar kayan da suka yi kalaci. Na tsakuri soyayyar agada na ci. Ta ce, don Allah ki ci komai, yanzu ma fa zan ɗora miki girkin tarar baƙuwa. Na yi murmushi na ce da ita, kai anti Shamsiya, har wani girki zaki yi min? Gaskiya na huta sheki. Mu je da taya ki ki ƙarasa gyaran gidan. Abinda a nan zan wuni, kin ga a nan zan ci abincin rana, in ya so sai in yi miki irin namu na Jamusawa ko? Muka kyalkyale da dariya ta ce, Allah sarki, sai kika tuna min da wani ɗan yayan mahaifina, shi ma yana can Jamus yana aiki. Kullum ƙorafinsa mun ƙi zuwa mu kai masa ziyara.
Na ce, wayo, ai haka rayuwa take. Duk wanda ya bar gida dole gida ya bar shi. Da yana cikin ku ai har sai ya gaji da ganin ku. Ta ce, haka ne kam, domin ya Sunusi yana da zumunci sosai. Baki ga yadda yake kula da mu ba, gashi mutum mai sauƙin kai da son mutane. Sun yi wani sabo da mijina, sun zamo abokan juna. Shi ma mijin nawa yana kai masa ziyara idan ya keta hazo akan harkokinsa. Ya ma yi min alkawarin wata rana zai ɗauke ni mu je. Allah ne bai hukunta ba, da sai dai ki gan mu a can. Na soɓare baki na ce, lallai yaya, bari ya dawo, ashe yana zuwa Jamus amma bai taɓa nema na ba, bare mu haɗu. Wato ni kaɗai na damu da su, su ba su damu da ni ba ko? Anti Shamsiya tana dariya ta ce, ba haka ba ne Asma'u. Na ce, eh mana haka ne, saboda Allah a ce tunda na je Jamus ba wani ɗan uwana da ya taɓa zuwa. Ai ni wallahi na san matsayina, ba su damu da ni ba, dama can Aminatu ake so, ni ko oho. Ta ce, Allah sarki, kin ga har yanzu ba wanda ya samu labarin inda Aminatu take. Yayanki kullum sai yayi kuka, yana matuƙar tausaya mata. Ya faɗa min kuna matuƙar santa. Rana ɗaya aka wayi gari ta ɓace. An yi neman har an gaji amma har yau ba a ganta ba. Jin abin da ta faɗa ya sa na yi tsit, saboda ba na son labarin Aminatu ya yi tsayi. Ni ban ma san tsautsayin da ya sa na ambaci sunanta ba. Kwana 5 tsakani, Abba ya kira ni a ɗakinsa. Na tarar da shi tare da Umma a zaune. Na durƙusa har ƙasa ina sauraron abin da zai faɗa. Ya ja numfashi ya ce, Asma'u, na gode Allah da kika gama karatunki lafiya, kuma kika fito da sakamako mai kyau, ba kamar yadda na zata ba. Tun wasu shekaru an zo neman aurenki, wanda na yi farin ciki da hakan sosai. To, amma da yake Allah mai sauya al'amuransa ne, sai ya ɗauki ran wanda ya fito neman aurenki. Kin san me hakan yake nufi? Bai jira cewa ta ba, na dai girgiza kai, shi kuma ya ci gaba da cewa, wani baya auren matar wani. Allah ya rubuta Dr. Hamdana ba mijinki bane, shi yasa ya ɗauransa. Wataƙila ba don haka ba, babu abin da zai yi wa auren ku shamaki. Saboda Dr. Hamdana mutum ne mai ilimi, sannan yana da abin da zai riƙe ki. To a yanzu kin gama karatunki, dama burina kenan a ce ‘'ya'yana sun yi karatun da za su iya dogara da kansu ko ba na raye. Yanzu kin san me ya rage miki? Na girgiza kai ba tare da na ce komai ba. Ya ce, aure. Lokaci ya yi da za ki yi aure. Na dago da kaina na dubi Abba, sai kuma na ji kunya ta kama ni. Na yi saurin mayar da fuska ta ƙasa. Ya ce, Alhaji Fatahu ya min magana, ɗansa Abdurra'uf Efo ya same shi, ya roƙe shi akan a nema masa izini domin fitowa a sahun masu neman aurenki. Wani irin faduwar gaba na ji sun dirar min. Na dubi Abba da sauri, na mayar da duban nawa zuwa ga Umma, har gumi ya karyo min. Efo Abba, na faɗa cikin muryar gigita. Umma na ji tana cewa,
08099775875. Sai kun zo.